Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Kwamandan hukumar Hizba na jihar Kano ya yi jan hankali ga Rahama Sadau kan kwaikwayon Yahudawa. Bayan ya bakin ƙoƙari da abokanan sana'a da ɗaiɗaikun al'umma har da malamai suka yi ga jaruma Rahama Sadau da kuma fitowa da tituna mai yafiyar al'umma, hakan bai sa an daina cece kuce kan abin da ya faru ba. Jaruma Rashida Mai Sa'a, tsohuwar jaruma kuma mai riƙe da mukamin SA a gwamnatin jihar Kano, ita ma ta kasance cikin masu yin Allah wadai da jarumar. Inda ajiya Mansura Isa ta yi musu kuɗin goro wajen yi musu raddi. Ko da dai duka Mansura ta yi ba kama suna, Hafsat ta fito ta yi ƙoƙarin mai da martani. Har ila yau Hafsat ta sake yin wani bidiyo na nuna rashin dacewar tsinuwan da ta yi, amma tana nan akan bakanta na cewa akan Annabi zagi ba zai mata komai ba. Ita ko ana ta ɓangaren Rashida Mai Sa'a bata ƙara cewa komai ba, illa dai ta kwafo wata nasiha da kwamandan hukumar Hizba ya ga jaruma Rahama Sadau, inda ta wallafa a shafinta, ta rubuta ga musu ji malam masanin aliki.
Kallon mu tare da masu sauraron mu, ina mana salama ta addinin musulunci daga nan hukumar Hizba ta jihar Kano yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kuma ina muku fatan alkhairi da fatan juma'a mubaraka tayyiba insha Allah. A yan uwa musulmi, kamar yadda kullum muke faɗa, hukumar Hizba hukuma ce umarni da kyakkyawa, hani ga mummuna. Wannan taken nata shi yake bibiyar lungu da saƙo da kwararo da ko'ina na mu'amalar zamantakewar al'umma. A kwana-kwanan nan cikin sumame da muke ta fita, muna ganin wasu abubuwa suna ƙara yawa. Wato abin da ya fi ƙara ta mana takaici, yara ƙanana da muke ta gani a wuraren da bai kamata a ce a gansu ba, da kuma irin shigar da muke gani suke yi. Wannan shiga da suke yi, wadda suke bayyana nau'i na tsiraicinsu, ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Idan yara ƙanana a yanzu muna hana su su hau kan abin hawa su fito da cinyoyinsu, maza ne, maza a matsayinsu na maza, muka ce kar su yadda su fito da cinyoyinsu su su a waje. Muna faɗakar da su da irin askin nan na rashin kyautatawa. To yau ina kuma ga 'ya mace wadda musulunci ya ce falmar'atu kulluha aura, ita mace gaba ɗayanta al'aura ce, ma'adal wajahi wal kafaini, in ka cire wajahi, fuska da kuma tafuka. Ke yan uwa baiwar Allah, Allah ya suturta ki, Allah ya yi miki sutura. Ɗa namiji ba a yadda ya ɗinki sama da ƙwaurinsa ya riƙa jan ƙasa ba, har ya je ya wuce ƙwaurinsa. Amma ke ya mace, saboda mutunci da shari'a ta baki da ba a so aka jikinki, sai ka ce ya halatta ki yi ɗinki wanda zai rufe ƙasanki har ma a samu kamu guda ya riƙa jan ƙasa. A tsari na shari'ar musulunci, in mace ta yi shigarta, ta sa mayafi ko ta sa hijabi ko ta sa zani, ya halatta ya riƙa jan ƙasa da ya kamu ɗaya. Amma namiji in yi wannan ya aikata haramu, har ma Annabi alaihi salatu wasalam yana kusantar da shi daga jahannama da azabar Allah in ba ya tuba ba. To sai gashi yaranmu suna ta irin wannan. Kuma kwana-kwanan nan muka samu wata wato wadda ita fitsarewa ta yawa, har ma kwaikwayon arnan kafiran take yi ta hanyar shigarsu, ta hanyar sa tufafinsu. Wannan muna jan hankali, wadda ake kira wato Rahama Sadau, muna kiranki da ki ji tsoron Allah wajen wannan ɗabi'o'i. Sannan muna kiranki da nisatar azabar Allah. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce akwai sinfani, sai ce min ahalin nari, ya ce lam arahuma, sai ce qaumun lahum siyatun ka aznabil bakar yadribuna biha nas, sai ce wani sa'un kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumilatun, in ji Annabi alaihi salatu wasalam. Sai ke cewa la yadkhulna aljannata wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masilati kaza wa kaza. Da Hausa shine Annabi alaihi salatu wasalam ce akwai waɗansu sunfi na mutum guda biyu, ya ce ban gansu ba. Waɗannan mutanen, Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce akwai waɗansu mutane suna ɗauke da zabga-zabgan bulaloli, bulalar kamar gezar wato dabbobi na raƙumi ko kuma ka ce saniya. Ya ce suna dukan mutane, ishara ne na cewa waɗansu mutane za su zo nan gaba, in ji Annabi alaihi salatu wasalam, suna dukan mutane akan zalunci. Sai ce to ga kuma akwai mata za su riƙa fitowa.
Da tufafi a jikinsu amma a tsirara suke. Suna tafiya suna rangwada, sannan suna rangwado hankalin mai kallon su. Yace za ka ga kawunansu kai ka ce tozan raƙumi saboda abin da suke ƙarawa na gashi. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce waɗannan mutanen matan ba za su shiga aljanna ba, ba za su ji ƙanshin aljanna ba. Ana jin ƙanshin aljanna daga tafiyar nisa, in ji manzon Allah ya faɗa da dalisa. To ina kira ku ji tsoron Allah, ragowar mata kar ku koyi da irin wannan. Ita kuma ta gaggauta jin tsoron Allah. Wai ba ta da waɗanda za su yi mata faɗa ne, ba ta da masu nasiha ne, wai ba ta da ba malamai na kusa da ita, wai babu ƴan uwa, ba abokan arziki, ba kowa, ba kowa, mutum ya abin da yake so. Wallahi ta ji tsoron Allah. Allah madaukin sarki ya samu dace. Ragowar ƴaƴanmu kuma ku yi hankali, ku yi hankali, kar ku zaɓa faɗa cin azabar Allah. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A nata ɓangaren, Rahama ta canza wa abin salo, inda a wata hira da ta yi da gidan jaridar BBC Hausa a daren jiya, ta bayyana cewa ita ba ta da laifi, asali ma ita abin tausayi ce abin da ya faru, inda ta ƙara tabbatar da cewa ba dan abin ya taɓa martaba Annabi ba, ba za ma ta duba ba. Wanda wasu ke ganin wannan kalamai nata na nuna ba ta nadama shiga fidda tsiraici, sai nadama an taɓa Annabi a sanadinta.
Sai da safe ina tashi na ci karo da comment kusan 10,000. Ban san me ke faruwa ba. So a haka sai wani ya turo min da wannan saƙon da ya sa ake cece kuce na ɓatanci da aka yi. To ina ganin wannan sai na san cewa to wannan karan posting hoto ya ɗauki wani dimension. Saboda inda da ne in ana comment ba zai dame ni ba, amma wannan personally ni ya taɓa ni. Ina ganin wannan na tashi na je na cire hoto daga kan Twitter saboda a Twitter aka yi shi.
Wasu na ganin da wannan ya ƙara ƙarfin gwiwa ga masu bayyana ra'ayin cewa tuban nata bai kai zuci ba, nan gaba ma za ta sake shiga ta fidda tsiraici. Har yanzu ba ta kan fahimta cewa shiga tsiraicin shine ummul aba'isin da ya haddasa komai. Don ko a rubutunta na farko, jarumar ta bayyana shigar tata da ba mai illa ba, da kalmar harmless pictures a turanci. Gashi kuma a yanzu ta bayyana da bakinta cewa ba dan abin ya taɓa Annabi ba da ba za ta duba ba.
Na yi nadama, na ji haushi, dalilin ma da yasa na cire shi kenan gaba ɗaya. Inda a ce random comment ne da mutane za su yi, Rahama kaza, Rahama kin yi kaza, ba zai dame ni ba. Amma manzon Allah ake magana, sallallahu alaihi wasallam. So abin da ya ƙara ɓata min rai kenan.
Da fatan Allah ya shirye mu gaba ɗaya, ya ƙara wa Annabi daraja, ya kawo mana ƙarshen fitintunu na zamani. Kar kuma ya ƙara nuna mana irin wannan shekara mai cike da tashin hankali da fitintunu wani na bin wani.